To shi ma ministan zango a Ghana, Ben Abdallah Banda, ya yi tsokaci a game da cikar Muryar Amurka shekara 45 da kafuwa, ga abin da yake cewa.
Muka ɗauki wayanda ba sa ji Turanci, musamman a zango a Ghana da suke jin Hausa kawai, suna amfani da rahotannin da Muryar Amurka suke bayarwa a cikin Hausa. To shi abin da ke faruwa musamman a ƙasar Amurka, ana ba da rahoton shi a cikin luggan Hausa. Abin da ke faruwa a Palestine, a Israel, ƙasashe da yawa a duniya duka baki ɗaya, mu 'yan Ghana wayanda ba sa jin Turanci muna amfani da luggan Hausan da Muryar Amurka suke ba da wannan rahotanni. Don shi a fund mu ta Zango Development Fund, mu lugganmu da muke tsara amfani da shi shine luggan Hausa. Don mutane da yawa a zangonninmu ba sa ji, yawanci su duk su ba sa ji Turanci. Don shi wanda ba sa jin Turancin nan a Hausa suke gayawa. Don shi don lokaci zuwa lokaci muna da program muka invite kamar su Hamza, in kuka zo suka ɗauki program na a cikin Hausa, kuna ba da rahoton ne a cikin Hausa. In kuka ba da rahoton na cikin Hausa, mu da muka yi Ghana da ba mu ji Turanci, Hausa kawai muka ji, muna saran fahimta abin da muka isar muku da abin da ku kuma kuka ra'ayto muna. Don shi kowane time duka ba break of communication tsakanin wayanda ba sa jin Turanci da Muryar Amurka. Don shi abin da nake so in gaya a taƙaice ne, Muryar Amurka wata murya ne mutane da yawa ke amfani da shi, ba wayanda ke ƙasar Ghana kawai ba ne, ƙasashe da yawa a Afirka ana jin a Hausa.